Shugaban Jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, a wannan Litinin kin 30 ga watan Agustan shekara 2021 zai ziyarci makarantar kwana ta matasa 'yan mata a garin Kyalle na gundumar Gwari cikin jihar Zandar. 'Yan mata 144 za su shiga ajin farko na wannan kwalejin CZM a bana, za su kasance a wuri guda inda za a ba su ciyarwa su kuma yi karatu a cikin mafi kyawun yanayi. Wannan tsarin na a matsayin babban aikin da ke rubuce da manyan harfa a cikin kundin tsarin aikin Programme de Renaissance na uku na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda a iya cewa sannan a hankali alkawari ya soma cika, saboda wannan tsarin samar da makarantun kwana na ɗiya mata zai mamaye dukkan jihohin ƙasar mu ta Nijar tare da samar da makarantun kwana kusan 100 a farkon shekarar karatun boko ta 2022. Manufar wannan aikin ba don kawai don ƙara ƙarfafawa ga ilimin ya mace ba ne kaɗai da kuma riƙe ta a makaranta musamman a yankunan karkara, amma kuma don yin aikin sauyin alkalumma ta hanyar rage auren wuri wanda sautari ke fallasa rayuwar ɗiya mata na tsawon lokacin aihuwa.